To, Ambassador Halluru Adamu Sakula, kana ɗaya daga cikin waɗanda da a ce matasan da ake gwagwarmaya da su ta fannoni daban-daban a jihar Bauchi. Gashi za mu ce a makon da ya gabata, ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci, Sheikh Hassan Usman Zango, ya yi wani wa'azi mai zafi game da irin salon wakilcin da Honorable Aminu Aliyu Garu yake yi a matakin ƙaramar hukumar Bauchi, ɗan majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar Bauchi. Mutane da dama suna ta sharhi kan wannan huɗuba da shi Sheikh Hassan Usman Zango yi. Kai me ra'ayinka ne kan game da waɗannan kalamai da Sheikh Hassan Usman Zango yi akan shi Honorable Aminu Aliyu Garu a fahimtarka?
To, alhamdulillahi, Malam Hamza, lalle ka yi tambaya akan gaba, kuma yana daga cikin salo da jagoranci na jihar Bauchi wanda muke kan ci gaba da bibiya da wanda suke gudanar da mulki a jihar Bauchi. So lalle yadda ka faɗa, ni ma na yi a crossing da wannan huɗuba na shi wannan wani malami daga Zango wanda ya akan shi Honorable Aliyu Aminu Garu, a sarkin Alhazan Bauchi, wanda yake memba ne na House of Representative, wanda yake wakiltan ƙaramar hukumar Bauchi. Lalle wannan huɗuba da ya yi ta, na yi matuƙar kaɗuwa a kai kuma na yi mamaki a kai, sabida duba da ganin yadda shi Honorable Aliyu Aminu Garu yake gudanar da irin salon mulkinsa. Gaskiya, kama daga kan tun lokacin da ya da chairman na local government a lokacin gwamnatin Adamu Mu'azu har ya zuwa yanzu, ban taɓa ganin wani malami da ya fito ya kalubalanci salon mulkin Honorable Aliyu Aminu Garu ba. To shi yasa sai abin ya zo min da bazata, wanda na yi mamakin abin. Kuma a tunanina shine a matsayinsa na malamin addini, kuma wadda na san shi ma yake harkoki na gwagwarmaya, so bayan gudanar da salo na addini, so ban yi tunanin wannan kalaman za su fito daga bakinsa ba. So gaskiya na kaɗu, na yi matuƙar mamaki akan wannan abin da yake ya gudanar gaskiya.
Kai, cikin bayanan sannan, kamar wasu abubuwa ne kan suka fi damun ka ne ka, Ambassador Adamu Sakula?
To ai abin da ya fi damuna shine, gaskiyar magana, kamar yadda ya ce, ba kan da za a yi ka fito kan mambari ka ce wai mutum bai taɓa tsinana komai ba, bai taɓuka komai ba akan wannan salon mulki da yake jagoranci na majalisar tarayya da yake wakilci. Yanzu a matsayinka, Malam Hamza, akwai mutumin da zaka iya cewa yanzu a zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa ko kansila ko ciyaman ko gwamna ko president, ka zo ka ce wai babu wani abin da ya taɓuka? Ya kamata a ce dai dole ko ba komai akwai wani abin da shi wannan dan majalisar ne dai wanda ya taɓuka, wanda idan ka in bai rufe ba za ka iya faɗan wani abu, kalma ɗaya biyu, wanda dai cewa eh yayi, sai dai ka ce bai je maka yadda kake so ba ne. To amma na yi tunanin kaman ko da wani boyayyen wani sirri ne wanda ba mu sani ba a matsayinsa na malami, ko sun yi wani ganawan sirri da shi Honorable Aliyu Aminu Garu ya masa wani alkawari wanda bai cika masa ba, ta iya wa Allah mu ba lalle mu sani ba. To amma idan akwai irin wannan ma, mu muna buƙata ya fito mana da shi fili. Mu Honorable Aliyu Aminu Garu yana sauraron mu ko a Bauchi ko a Abuja, duk inda yake, wallahi in muka kira shi bugun waya ɗaya kan ɗauka, kuma yakan saurare mai ji korafin mu. Za mu isar masa da korafin cewa wannan malami akwai wani alkawari da ka masa wanda baka cika shi ba.
Kai, a kusa ayyukan da shi Honorable Aminu Aliyu Garu wanda yi da ka iya tallata waɗannan ayyuka?
Ya kake wannan maganan? Shi malamin da yake wannan kalaman da sauransu, a nan zangon da kake magana Eh.
akwai wanda yake A unguwan da yake.
A nan anguwan da yake din akwai inda Honorable Aliyu Aminu, last year Honorable Aliyu Aminu Garu ya tona borehole a wani nan. Akwai wani gidan abin nan, Malam Aminu mai almajirai a nan Sa'idawa, ya tona borehole a wajen.
A nan unguwan?
A nan anguwan da yake da suna, a nan anguwan zangon. Bayan haka akwai wani masallacin Juma'a nan Yan Kaji, Honorable Aliyu Aminu Garu ya sa sola a wajen. Duk nan ba ayyukan alheri ba ne, musamman abin da ya shafi harkar ruwa, wanda kuma yanzu idan ya je nan kofan gidan Malam Aminu mai almajirai din, shi ma yanzu ya je da bucket ɗinsa zai ɗibi ruwa a kofan wajen, kuma mutane suna amfana, suna cin gajiyan wannan abin da Honorable Aminu Garu ya yi a wajen. Borehole a sola da aka saka a wani masallacin Juma'a na wajen gidan Yan Kaji, ba haske yake haska ba? Ai yana bata, yana kawar da abin da ya shafi ɓata gari ma ai. So kaga irin wayannan abubuwa
ya ce akwai, amma ya ce kaman babu matasan da iya nunawa wanda da ce Ali Garu iya sama musu aikin yi a matakin ƙaramar hukumar Bauchi. Kai, akwai waɗanda kasancewa sun ya sama musu aiki daban-daban?
To ai shi wannan Shi a nashi sanin ne, a nashi gajeren fahimtar ne ai. Ka gane ba? Honorable Aliyu Aminu Garu akwai wanda ya sama musu aiki. Abin da ya shafi ɗan sanda, akwai wanda na sani ya sama musu aiki. Akwai wanda na sani ya sama musu aiki a birnin tarayya Abuja, wanda shi ba wani, wato abin da yake kawo wayansu na kasu ma Honorable Aliyu Aminu Garu, mafi yawa abubuwan da yake yi, so yakan ɗauke shi yakan yi shi ne kamar irin domin Allah ɗin nan.
Ka fahimta? So baya sashi a social media ko wayansu abubuwa irin wannan.
Ba tare da an yayata ba.
Yana daga cikin abin da yake kawo masa naƙasu, ka gane, a harkokin jagorancin salon mulkin sa. Kwarai kuwa, me yasa aka bashi dama aka zaɓe shi a matsayin dan majalisar tarayya? Ayyukan da yayi a baya ne ai aka gani aka zaɓe shi a matsayin cewa lalle ya taɓuka abubuwa, abin da ya shafi ƙauyuka su Zungur, Galambi, Gwaskwaram da sauransu, suturin suwaye, duk yayi ayyukan alheri a irin wannan guraren.
To kai yanzu ya dai, tunda malamin nan ya yi huɗu ba na mako guda, kuma ya ce akwai sauran makonni 4 da sake tasa Ali Garu na akan
A'a, ni wallahi ina jan hankalin shi a wannan malam na Malam Hassan na Zango. Ni wallahi ina jan hankalinsa ne, ina ganin kaman bai dace ba, ba ma girmansa ba ne gaskiya yayi irin wayannan kalamai akan Honorable Aliyu Aminu Garu. Kamata yayi gaskiya in akwai wani abu ko wani personal abu ko kuma a zahirance da yake magana in public akwai wasu abubuwa wanda bai yi ba, mu za mu iya zayyano masa ayyukan da Honorable Aliyu Aminu Garu yayi. Yanzu in ka je nan a wannan mai Kangere, nan hanyar da ya shiga gidan sarkin Kangere, babu wani dan majalisa da ya taɓa kawo aikin kwalta standard wanda aka saka nylon kamar sai a zamanin Honorable Aliyu Aminu Garu. In ka zo nan a nan zangon gaba da zango, ai akwai nan abin da yake da suna wajen gadan Gwallameji, akwai harka na zaizaya da yake cin wannan gada din. Honorable Aliyu Aminu Garu ya kawo kwamiti mai ƙarfi wanda suke daga majalisa, wanda suke kula da wannan harkokin, sun zo sun duba wannan. Akwai rafin Tambari wanda shi ma Honorable Aliyu Aminu Garu shi ya jagoranci, sun zo sun duba wannan abubuwan. Ni kaina mun taɓa zama da Honorable Aliyu Aminu Garu a harkar majalisa, a nan majalisa muka zauna da shi. Wato kuduri da yake da shi da ayyuka da shi da yake da niyyan cimmawa a gwamnatin a me yake da suna a Bauchi Local Government suna nan bila adadin. Kuma ina tabbatar maka, wato abin da ya kamata mu sa a gaba, musamman mu mutanen yan Bauchi Local Government, wallahi babban abin da yake gaban mu shine Bauchi Local Government ta tumbatsa, ta girma, wallahi tumbin giwa. Ina faɗa maka dole ne wallahi wa'innan abubuwa 'yan majalisunmu da muka yi a babbaya da wanda suka yi moving motion na akan a raba majalisa, kaga akan a raba Bauchi Local Government, a separating ɗinta ko da zuwa biyu ko uku ko huɗu. Kai, Bauchi Local Government ya kai a separating ɗinta fa into six.
Saboda girmanta.
Saboda girmanta. Ka gane, Bala Hanza? So kaga irin wa'innan ayyukan su ya kamata. Kuma majalisa, abin da yake faruwa a majalisa wani sa'ilin, ina tabbatar maka har gara ku canja dan me yake da suna ciyaman na local government, na farko, har gara ku canja shi akan majalisa ko sanata ko reps.
Shugaban ƙaramar hukuma.
Saboda shi majalisa, idan ka tafi majalisa matakin farko, kana ji kamar dan primary kake, ko ma in ce dan nursery.
Kamar mutum yana koyon aikin ne kenan.
Kwarai kuwa. To amma cikin hukuncin Allah da yake yana da experience shi Honorable Aliyu Aminu Garu, ai kaga tashin farko irin ayyukan alheri da ya dinga kawowa wa karamar hukuma. Idan ka koma karo na biyu, to nan ka zama dan secondary ne. Da ka zama dan secondary ɗin nan kuma, ina faɗa maka ayyuka ne kawai za a ga, sai ka ga kai brain ɗinka a lokacin kuma ka iya reading, ka iya kaga duk wani abubuwa na ka gane na Kwakwalwar mutum ya buɗe.
Kwakwalwar mutum.
To da ka koma sako third round, ka gane, karo na uku kenan, sai ka ga ka zama ɗan jami'a. Har ka je fourth round, ka je yanzu kamar ana ba da misali da irin abin da ya shafi su Dogara. Dogara shekarar sana a majalisa, shekarar sana a majalisa.
To kamar yayi zuwa zango uku kenan.
Wannan daɗe wanda ya a majalisa, ina gaya maka Malam Hanza, yana daga cikin abin da ya bashi dama ya kawo ayyukan alheri wa mazaɓunsa. Kuma wannan irin daman ya kamata a ci gaba da bayarwa, musamman mu Bauchi Local Government muna buƙatar manya-manyan ayyuka. Ya kamata a bada dama ne ma 'yan majalisu su dinga zarcewa. Ban ce lalle sai Honorable Aliyu Aminu Garu ba, amma ina tabbatar maka duk wani ɗan majalisan da zai zo, na kalubalance ka, idan dai ba har an yi ƙoƙarin yadda za a yi inganta a raba wannan local government ɗin bane, to duk wanda zai zo za a yi ƙorafi a kansa. Saboda mun gani an yi a lokacin zamanin gwamnatin a me yake da suna majalisa na Abdullahi Matori, an yi a na Dan Maliki, an yi a na Gado da Masu, ka gane ba, an yi a majalisa na su wakilin birni, an yi a na su Baddan Gabas, an yi a na su Aliyu Ibrahim Gebi.
Aliyu Gebi.
Duk wayannan ba wanda bai aiki ba a cikin su, daidai gwargwado. To amma sai a je tenure ɗaya, mu me yasa ake canjawa ne a tenure ɗayan a Bauchi Local Government? A cikin Bauchi State ɗin aya ko wanda wayansu local government ɗin sun yi tenure biyu, sun yi tenure uku, sun yi tenure huɗu. Me problem ɗin ne? Ya kamata mu tambayi kanmu.
Amma baka tunanin girman karamar hukumar Bauchi da gogewanta a siyasance ne yasa in an tura mutum ya zango ɗaya sai a dawo da shi a sake tura wani?
To ai shi yasa yanzu mu muke research akan wannan matsalan. Research ɗin da muke yi yanzu shine a ƙungiyance muna da ƙungiya, ka gane, na ƙungiya na matasan mata da matasan arewa. Yanzu haka muna kan research, mun riga mun yi nisa akan abin da ya shafi dukkan local government guda 20 na jihar Bauchi, wanda za mu ɗabbaka mu tabbatar cewa dukkan wani ɗan majalisa da yake abin da ya dace, to ya kamata a wayar wa mutane kai a bashi zango na biyu.
Domin aka bashi zango na biyun nan, kamar irin misali ne irin su Betar da kage ake ana maimaita su a majalisa, irin su Alhassan Ado Doguwa da ake maimaita su a majalisa, irin su Waye Wasai da ake maimaita su a majalisa, suna nan bila adadin. Irin wa'annan muke so mu ma, musamman a Bauchi Local Government, a samu wanda zai kwatanta ya maimaita sau biyun, mu ga ko Allah zai taimake mu ya zama cewa an samu wannan raba local government din, an samu ko da an raba ta gida biyu ko uku, wanda za a ƙara samun yalwatuwan arziki da ci gaba, ka gane, a wannan local government din.
Amma me ya faru, Ambassador Halliru Adamu Sakula? Kwanakin bayan mun ji Gwamna Bala Muhammad kamar yayi ta yaban ka fa da makamantansu, kamar kaɗan mana ƙarin bayani kan wannan yabo da mai girma gwamna ya maka a cikin taro.
To alhamdulillah, wannan duk yana nasaba ne da addu'o'i da iyayenmu suka mana. Iyayenmu a 'yan siyasa ne, malamai ne, 'yan boko ne, sun yi gwagwarmaya a cikin jihar Bauchi, kuma duk inda suka je ba wanda ba a san su ba, fitattu ne. Saboda haka wayannan addu'an da suka mana, sun tsaya ne akan harkokin siyasa ba tare da wani son zuciya ba, sun tsaya ne akan harkokin siyasa da bi da gaskiya da amana. To wannan abubuwan shi yasa shine mu ma yake bin mu. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa kake magana cewa mai girma gwamna ya mun addu'o'i wanda har yayi fatan Allah ya sa ma na zama gwamnan jihar Bauchi wata rana. To wannan yana daga cikin irin addu'o'i ne na iyaye, kuma shi addu'a na iyaye baya faɗuwa ƙasa banza. Shi yasa su ma shugabanni da ka gansu, Malam Hamza, su ma in suka yi addu'a, addu'an su karɓaɓɓe ne akan talakawansu.
Amma kai me ra'ayinka ne kan game da turka-turkan da ake ciki, wanda yanzu haka Gwamna Bala Muhammad ya kafa kwamiti domin a tuntuɓa, watakila su nemi mafita game da ko a zauna a PDP ko kuma a nemi wani waje na daban? Kai me ra'ayinka ne kan game da halin da jam'iyyar PDP take ciki a jihar Bauchi a da matakin ƙasa?
To ni ban so na ce wani abu akan wannan layin ba. Ya kamata a jira mai girma gwamna a ji numfashinsa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi dai, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, lalle tabbas a gwamna ne namijin gaske, kuma ya yi ayyuka wa jihar Bauchi wanda tarihi ba zai mance da su ba. Wannan abubuwa da yi, lalle mai girma gwamnan jihar Bauchi yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake so ya nemo mafita, ka gane, wa al'umma, musamman a mabiyansa wanda suke tattare da shi. Su yana ganin akwai waɗanda suke neman takarkari ma a cikinsu.
Kujeru daban-daban.
Yawa, kujeru daban-daban. To saboda haka dole sai an yi taka tsantsan, sai an nemo mafita yadda za a yi ya zama cewa ko da ma wani jam'iyyan zai canja, ya zama cewa yaya za a yi su ma a ba su dama, ya zama cewa ba a danne musu haƙoƙinsu ba. To ina ganin ni a tunanina yana ɗaya daga cikin kwamiti ɗin da ya kafa cewa a nemo mafita, a lalubo a jam'iyyance, ka gane, da stakeholders na state na local government duka a haɗu a nemo mafita. Shin zama a jam'iyyar sa ne na PDP mafita alheri, ko kuma shin fita a jam'iyyar ne shine mafita? Sa'annan kafin a tunkari lokacin zaɓe, tunda lokaci na ta ƙurewa, lokaci na ƙurewa, tunda zaɓen nan ana magana ana expecting ɗin da a yi zaɓen nan a cikin wannan shekarar ne. To kaga in har kuwa za a yi zaɓen nan a cikin wannan shekarar, yaushe ake da time ɗin da za a ba da guideline? Har yanzu INEC za ta fitar da guideline ɗinta a ce za a zo a yi maganan a primary election, a zo a ba da dama na campaign, sa'annan kuma a zo za a ce za a yi closing na campaign, sa'annan kuma a zo a ce za a shiga fagen zaɓen da kansa. To kaga wannan yana da kyau shi a ba shi dama. Mai girma gwamnan jihar Bauchi lalle namijin gaske ne, kuma dukkan wani ɗan adawa ma, ba na mantawa akwai tashin farko wani babban ɗan adawa a nan jihar Bauchi ya riƙe manyan mukamai, ya ce wannan gwamnatin tana ayyukan alheri, kuma na farko shine tana yin ayyukanta a inda ya dace, kuma tana yin su da inganci, kuma tana yin su da hanzari. To kaga wannan ai abin yaba ne. Duk wani wanda zaka ga ɗan adawa zai fito ya yabi ayyuka na alheri irin wannan, to ina ganin ai ya kamata a bashi, amma ba bashi 100% marking ba, ya kamata a bashi 99% marking.
To amma me yasa duk da waɗannan ayyuka talauci kuma ya tsamari a tsakanin al'umma, duk da irin waɗannan makamaka da ayyuka da wannan gwamnati take aiwatarwa?
Eh to wannan kuma bai rasa nasaba gaskiya da abin da ya shafi harkokin gudanar da gwamnati. Ba na mantawa lokacin da aka dawo wannan zaɓe karo na biyu a 2023 kenan, shine in ban manta ba shi shugaban ƙasa ya zama a cikakken zaɓaɓɓe, kuma a wannan lokacin yawa ya kuma ce ya ayyana cewa ya cire subsidy.
Tallafin man fetur.
Kwarai kuwa, ba na mantawa ni a wannan lokacin ayi mu bayan shi Sanata Bala, yana daga cikin wani abin da ya burge ni ma. Shi Sanata Bala Muhammad ana gama rantsar da shi a nan stadium, ba inda ya dumfara ko abinci bai ci ba sai Hajj Commission. Lokacin za mu tafi Saudiya, ka gane ba? Jirgin farko za ta tashi a wannan ranan, a wannan 29 May din jirgin farko za ta tashi.
Ya tafi ya je sallama da alhazansa na jihar Bauchi. Mu kuma a wannan muna jirgi na biyu a lokacin muka tafi Saudiya washi gari. So a lokacin mu ba mu san wahalhalun man fetur ba. Ba na mantawa, in zan baka wani labari shine a ɗakin mu akwai wani wanda ya yi ƙoƙarin zai aiki wani, sai ya ce masa ya ɗauki mashin ya je ya kai masa aika waje kaza. Sai yake ce masa baya da mai a mashin ɗinsa. Sai yake ce, "Ah, to mai ne sai na saka maka mai, ni yanzu bana gari, ina Saudiya, ya kamata ai ka sa mai." Ya ce, "A to ai kai ba za ka san halin da ake ciki ba, ai kai da ka tafi ƙasar Saudiya yanzu." Ya ce yanzu fa ina gaya maka a nan ran about ɗin Wunti, ya ce za ka iya saka dadduma fa kai sallah raka'a nafila biyu, mota bata zo ta wuce ko babur ba. Kaka ne ba?
Saboda ƙarancin abu.
Saboda ƙarancin, kowa ya haji abun hawa. Sai muka fashe da dariya. Nan take ya ce, "Turo min da account ɗinsa." Sai ya saka masa wata 'yar 10,000, ya ce, "Je ka sha mai." To da muka dawo, muna dawo mu ma daga nan, ina gaya maka, muka fara shan mai a motocinmu, sai muka ga abin ashe fa na yi ne fa, dole sai an sake ɗamara. To irin wayannan abubuwan yana daga cikin abin da yake gaskiya ya ɗan ƙara kawo a koma baya a cikin harkokin al'umma, ka gane? So abubuwa suka yi tsada, suka ta'azzara. To irin wayannan abubuwa, to amma dai ana ta ƙoƙarin lalumo bakin zare, kama daga kan shi shugaban ƙasan zuwa kan gwamnoni zuwa kan 'yan majalisu, yaya za a yi talaka ya samu sauƙin rayuwa.
Ambassador Halilu Adamu Sakula, muna godiya da ka bamu damar da muka tattauna da kai. Sai a shiri na gaba mu sake tuntuɓar ka kan wasu batutuwa na daban. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
To ba Ina godiya, Allah ubangiji ya saka da alheri.
Sai mun haɗu a wani jikwa.